To, alhamdulillah, bil haƙiƙa akan tambayar rikicewar al'ada, ita ma tana da alaƙa da zubewar ciki. Amma ita ma rikicewar al'ada akwai sabubba da suke sabubbata waɗanda za a iya samun waɗannan matsala. Akwai inda aka haɗu a zubewar ciki, matsala ɗaya ce take kawowa, akwai kuma inda aka rabu. Na farko dai na kusa-kusa shi ma shine rikicewar al'ada, ya zamanto jini yana ya tsallake, yau ki wata ɗaya, ko kin saba kina yi 10 ga wata ko 5 ga wata, yau ki dawo 15 ga wata ko ki dawo 20 ga wata. Wani lokaci ma watan ya zo ya wuce baki ga jinin ba, wata ma har wata ɗaya, wata biyu, sai kaga an shiga tashin hankali. Idan ya zamanto a budurwa ce ita kuma bata ba wani abu take ba, ta san ba wani abu da ta taɓa yi bare a ce ciki ne. So wannan shi ma sanyin mara shi ma yana kawo wannan matsala sosai sosai ta rikicewar al'ada. Kun ga an haɗu a can wajen zubewar ciki. Wata in mata aure ce sai ta zuwa gwaji ta ci ko juna biyu ne ya shiga, wata ɗaya, wata biyu, har wata uku ga bata ga jinin al'ada ba. To wannan shi ma sanyi ne ya yi ma mace katutu a wani ɓangaren idan aka yi bincike, aka yi gwaje-gwaje. To wannan shi ma za a iya samun magani adadin da ake yi wanda in an sha, insha Allahu rabbi, in dai sanyin ne, in Allah da sai ya fitar da wannan sanyin kuma sai jinin ya zo. Muna ɗaya daga cikin wanda muke bayarwa ba fahari ba. In Allah ya yarda duk sanyin da ya hana mace jinin al'ada za mu bata magani kuma za ta yi jinin al'ada insha Allah. Kamar yadda na faɗa, idan ya zamanto an yi maganin yadda ya dace, wannan kuma sai an mana tambayoyi, an kira mu, za mu ƙarin bayani. Ɓangare na farko kenan. Sannan ɓangare na biyu shi ma rikicewar al'adan akwai ɓangare na abin da ya shafi ya'ani wannan cuta da na faɗa ta baya, fibroid. Kamar yadda na faɗa, jinin sai ya ƙi tsayawa ko kuma ya ta tsilla-tsilla, ya kwana 10 yana zuba ko kwana 15 yana zuba, wata har 20, wata wata ɗaya ma jinin yana zuba. Wanda shi ma wannan fibroid ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa mace ya zamanto jini baya tsayawa. Shi kuma wannan fibroid akwai abubuwan da ake masa, ya zamanto gwada shi ake. Akwai adadin da in ya kai point something, five point something, in dai ya kai wato biyar, wato five point something, ya zan faɗa abin da Hausa, wato in dai ya kai kika je aka gwada ya kai mataki biyar da ɗigo, to wannan gaskiya mun ba da bayanin cewa gara a cire shi. Amma idan ya zamanto ƙasa ne, to wasu akan yi sa'a a ba da magani ya narke ya fita. Amma har in ya kai 5 point something ɗin nan, to gaskiya za ki ga cire shin shi ya fi a'ala. Don wasu kan ji tsoro cewa an cire ba za su haihu ba. Ga wanda aka cire ma da yawa sun haihu kuma suna nan suna ci gaba da haihuwa. Wannan ɓangaren abin da ya shafi fibroid shi ma yana ɗaya daga cikin ummul abais. Sannan abu na gaba akwai implant, wato ƙayyade iyali, ko a sa roba ko a riƙa allura ko a sha magani. Waɗannan su ma suna ɗaya daga cikin ummul aba'isin rikicewar al'ada, wanda da yawa mata sun san da wannan. Waɗanda ba su sani ba ƙillan ne, amma mafi yawa sun san cewa matsalolinsu na rikicewar al'ada implant ne. In dai akwai shi a jikinki, in dai kina wannan allura, in dai kina shan wannan magunguna na ƙayyade iyali, to dama kin sa ɗan ba kin yi sallama da matsaloli. Ɗaya daga cikin matsaloli kenan rikicewar al'ada. Matsalolin yana da yawa. So wannan sai a kiyaye sosai a wajen abin da ya shafi implant ɗin nan, don yakan jawo matsalolin da ba ku taɓa tunani ba. Wallahi wallahi akwai cututtukan da ba a taɓa tunani ba, amma wannan side effect ɗin ya danganta ga jininki, ya danganta da genotype ɗinki. So wannan shi ma yana ɗaya daga ciki. Sannan rikicewar al'ada yana da alaƙa shi ma da matsalar iska. Kun ga an haɗu a can irin na zubewar ciki. Shi ma idan ya zamanto kina da iska, to wannan shi ma za ki riƙa samun rikicewar al'ada ko zubar jinin ya ta zuba ba adadi.
Wanda kai ka san wannan jinin yadda yake zuba a jikin mace, a ce wai lafiya ƙalau, da ba za ta iya samun rayuwa ba. Amma da yake na iska ne, sai ka ga jinin da yake zuba kuma ga mace ta tashi ta yi ayyukanta kuma lafiya ƙalau. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ya'ani rikicewar al'ada. Sannan kuma akwai yanayin maganin mata. Akwai maganin mata da mata suke amfani da shi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mai side effect, wanda shi ma yakan sa rikicewar al'ada. Kuma da yawa mata wasu ba su san wannan ba. Da yawa wallahi akwai magunguna na mata na ni'ima, na ƙara waye waye, suna sa wa mace rikicewar al'ada. Ya zamanto ga lokacin al'adar da za ta zo ta bata zo ba, an daƙile ta, sai kuma lokacin da ba a tunani sai ta zo, kuma in ta zo ta ƙi tsayawa. Wannan duk wasu karatuttuka ne wanda sai ka faɗa ne za a yi maka tambayoyi a gane ga ɓangaren da kake, ga ajin da kake. Amma dai wannan shine a taƙaice insha Allah.